Wai ni dole sai an yi faɗa ne don kutumar ubanka?
Kai, wallahi na shigar da magana kotu in ba
Mai shirya kai.
Kai ma idan Allah subhanahu wata'ala ya kai mutum da sabon dukkanin state da ke Najeriya ka ƙwace shi ka ba jam'iyyar ka.
Mai Wushirya zai kai Murja ƙara kotu. Rikicin Warkal, wani malami ya yi kira ga matasan Najeriya. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Idris Mai Wushirya fa na shirin kai ƙara kotu kan wulaƙancin da su Murja a TikTok suke yi masa. Wannan labari da ya fito asali ne bayan da aka ga wani faifan bidiyon shi da shi da G-Fresh, inda G-Fresh ke rarrashin sa kan cewa ya haƙuri, ba sai ya je kotu ba. Inda Idris Mai Wushirya ya bayyana cewa la ba zai haƙura ba sai ya je kotu saboda ya nuna musu matsayinsu, saboda sun rena shi, abubuwan da suke masa ba sa kyautawa. Lalle wannan abun da ya ci tura, domin ko Idris Mai Wushirya Murja na masa iskanci yadda take so a TikTok saboda abubuwan da yake mata shi ma, wanda hakan ne ya jawo ɓacin rai har ta kai ga za a tafi kotu. To sai dai Kano State Material, wato G-Fresh, ya rarrashe shi inda ya ce masa haba, me duniyar, saboda abubuwan da ake wa G-Fresh ma ai ba a yi wa Mai Wushirya. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, gane faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Wai ni dole sai an yi faɗa ne don kutumar ubanka?
Kai, wallahi na shigar da magana kotu in ba
Mai shirya kai. Da Allah tsaya, da Allah, ba na son hauka. Ka daina, dan Allah dan Annabi. Ka daina wannan din yarinya na.
Na shiga uku.
Dan Allah dan Annabi ba na. Wai ku dole an yi faɗa?
To wallahi Yanzu ma na kai kara tunda duk kowa ya kasa ambata sunan kowa.
Zauna lafiya mana. Ni wallahi To dan kutumar To dan kutumar ubanka ni ka kai ni ai sai dai ka kai ni kotun ka za ka kai.
An zauna sai wani ɗan iskan habaici. A kai ai kai, to kai waye zai kai ka kotu?
To
Kai da kake baka kai kamar ba mai zuciya ba, baka baƙin ciki.
Kashe min tibin nan, kashe min tibin nan.
Baka komai.
Kaga.
Ka ji haushi ba za ka ji ba. To ni yanzu na haɗa gaba ɗaya don uwar ko inda aka yi awo ɗin nan, in dai ba ku fito kun kama suna zuwa gobe, wallahi ba zan janye takarda.
To kai don kutumar ubanka kai ma ba ɓoye sunan kake ba.
Kai,
Wai ni tsaya Mai Wushirya, wai dole ya yi faɗa? Ni kawai tambaya ta a wajen ka kenan shine dole kowa ya yi haƙuri.
Dole fa sai an yi shi. Dole ne. Dole sai an
Me wannan kake so ka nuna mu?
Wannan tsaya, takardar kotu ce.
To Allah to Court order ka tabar to fi dan bura uba wace court order?
Da kai da court order nake yawo. Wallahi Allah, duk wanda ya san da shi a case ɗin nan da wacce ta sani su jira ni.
Kai. Kai.
Kun yi naku, ku jira na.
Kai.
Eh.
Ni ba ko ka gane Mai Wushirya, ni ba zan daina gaya muku gaskiyar magana ɗaya ba.
Ayi me?
A zauna lafiya.
Ba fa za mu zauna.
Kuma mutum an mai abu ya yi haƙuri.
Ba maganar haƙuri.
Kaga tsaka to kai ba karuwan bane nan kutumar uwanka.
Karuwan da 'yan A'a, ni ba karuwa bane ba.
Billahi lazi kai to nan a ina muke da kai?
Wallahi ƙarya
Santan marke muke da kai, kai ba karuwan bane? Ha, wanda kare ne ba bara ba.
Ni biya nake.
To da kai biya kake ko ba dai menene?
Domin samun sabbin update na mining da kuma crypto, yadda zaka samu daloli a online, ka je Telegram ka yi searching wannan channel mai suna Herwa Gana Academy domin samun kuɗaɗe da kuma morewar rayuwarka. Barka da dawowa. To labari na gaba kuma shine rikicin Warkal, wani malami fa ya yi kira ga matasan Najeriya, inda halin yanzu abubuwan da suke tafe ana ta maganganu a kai. Lalle wannan abu dai baya rasa nasaba da abubuwan da ke faruwa, inda halin yanzu fa maganan Warkal da yi kan cewa tunda gwamnoni na ƙwace local government local government, to idan Tinubu ma ya zo yin shugaban ƙasa, to lalle a 2027 ya ƙwace kowace jiha. To wannan maganar ne ya saka wani malamin addini ya fito ya caccaki Warkal, inda ya ce abubuwan da yake bai dace ba, da sauran wasu maganganu dai da ya bayyana cewa bai kamata ya faɗe su ba. Kana kuma ya yi Warkal gyara, sannan kuma ya cicci gyaran Warkal, inda ya ce masa abubuwan da ya yi ba su dace ba, da sauran dai maganganu na masu ma'ana da wannan malami da ya kamata ku saurara. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Mu ba magana muke akan Uba Sani ba. 2027 muke kira ga mai girma Bola Ahmed Tinubu. Yanda ka bar gwamnonin nan suka yi abin da suka ga dama, suka dama abin da suka dama, suka sai da fom ɗin takarar kansila da camomi kuɗin da suka ga dama. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya kai mu 27, kai ma ka sai da fom ɗin jam'iyya abin da ka ga dama. Yanda ka bar gwamnonin suka yi abin da suka ga dama, duk ɗin suka kwashe suka zuba, kai ma idan Allah subhanahu wata'ala ya kai mu 27, dukkanin state ɗin da ke Najeriya ka ƙwace shi ka ba jam'iyyar ka.
Jiya na karo da wannan bidiyon a social media na wannan yaron wanda ake kira Warkal. Daga farko dai wannan Warkal ɗin da har ina ɗan sauraron posting ɗin shi, na aza mai hankali ne, amma da na saurari wannan bidiyon ya ga ashe cikakken ɗan iska ne. Bayan ɗan iska ne kuma mugun jahili ne. Kun san ko Iskanci, akwai bambancin iskancin mai ilimi da na wanda ba da shi. Wannan bidiyon ya yi proving da shi wannan Warkal ɗin cikakken jahili ne, bai da ilimin addini, bai da ilimin boko. Akwai wani lauya ya faɗi makamancin maganan da ya faɗa, yake cewa Atiku da Peter Obi da Kwankwaso kar su ɓata kuɗinsu a 2027 election, saboda ba za su iya ja da INEC da Tinubu ba. Kaga wannan yana nuna maka shi Tinubu duk planning ɗin su shine su yi magudin zaɓe 2027, saboda Tinubu ya san 'yan Najeriya ba sa son shi. Babu wani ɗan Najeriya da ake cikin halin nan, in dai ba nonon mahaukaciya ka sha ba, wanda za a zo zaɓe don wala Tinubu, billahi lazi ba talakan da zai zaɓe su a cikin wannan yanayin da ake ciki. So saboda haka Tinubu shi ya fidda tsammani da 'yan Najeriya za su zaɓe shi. Tun da ya hau masifa, tun da ya hau mulki, ya ga 'yan Najeriya cikin masifa nan, gobe cikin masifa nan. Saboda haka ya fidda rai a za a zaɓe shi. Ya san abu ɗaya da zai sa ya ci gaba da mulki shine kawai yayi magudi. So hega an samu wani ɗan iska a nan arewa. Kun ga shi wancan lauya ne ya faɗi wannan magana. As a lawyer, me, I was shocked. I was interjected. If someone as a lawyer, you come out publicly and utter this kind of statement. Imagine lawyer wa kana faɗan irin wannan magana. How sure are you that you may even see 2027 election? Why? Why if God Almighty take your life before 2027 election? That is the problem. Duk wanda suke da irin wannan mugun nufin, Allah ya ce wa makaru wa makarullah wallahu khairul makirin. As they are planning, God Almighty also is planning for them. Kamar yadda kuke planning 2027 ba, shekara wajen 2 har da 'yan kwanaki. So Allah shi kuma yana muku planning. Allah zai iya kashe da yawa daga cikin duk wanda masu mugun ya Allah ya kashe ku kan 2027 din ayi zaɓen ba ku. Ko kuma Allah ya bar ku 2027 din ayi zaɓen kuna rayin kuma ya kare ku. So amma imagine wannan Warkal wai ya fito yake ba wa shugaban ƙasa shawara wai shi ma ya murɗe zaɓe kamar yadda gwamnoni suka murɗe. To wannan maganar da ya faɗa tabbatar da shi cikakken jahili ne, sannan kuma iyayen shi ba su bayi tarbiyya ba. Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Bari ku ji implication, saboda if da shi ba jahili ba ne da zai iya sanin implication din maganar da ya faɗa. Yanzu da a ce Tinubu zai bi shawaran da ya faɗa, duk da dai na san bayi da darajar da Tinubu zai iya ma sauraron shi, balle ma ya bi shawaran shi. Da Tinubu zai bi shawaran shi, wallahi duk mutanen da za su shiga masifa a shekara na huɗu da za a maimaita na Tinubu, ko mutanen da za su mutu, ko bandit za su kashe, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk masifan da mutane za su shiga, kai karan kanka kana da kamisho. Shine Allah ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Idan ka taimaka wa wani mutumin kirki ya zama wani abu, ko kuma ka taimaka akan wata tafiya ta mutanen kirki, Allah zai baka lada. Idan kuma ka taimaka a tafiya ba ta mutanen kirki ba, wanda ba ta mutanen kirki ba, ko da da shawara ne, kai ma kana cikin su. Shi yana ce Warkal kai cikakken jahili ne, baka san addini ba. Da ka san addini, wallahi ba za ka taɓa faɗan irin wannan maganganun ba. Ku duba Fir'auna ba, Allah ya ce annaru yuraduna alaiha guduwan wa ashiya wa yawma taqumu sa'ati adkilu ala fir'auna ashaddal azab. Ala fir'auna fa Allah ya ce ana bijiro Fir'auna wuta. Sannan ranar gobe kiyama kuma Allah ya ce da Fir'auna da rundunar shi da mutanen su ashaddal azab, Allah zai sa su azaba mafi tsanani. Fir'auna fa shi kadai ne ya ce faqala ana rabbukumul a'la, ni ne ubangijin kuma daukaki, ya bani Isra'ila ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ban san kuna da wani ubangiji ba imani ba. Shi kadai ya fito ya ce shi Allah ne, saboda mutane sun yi supporting din shi da ya ce shi Allah ne, suka yadda shi Allah ne, suka bauta mishi. Kun ga shi ya ji daɗin mulkin. To he Allah ya ce ranar gobe kiyama gaba ɗaya zai haɗa su a wuta. Saboda haka Warkal, kai yanzu da kake bawa Tinubu shawaran Tinubu ya murɗe wa 'yan Najeriya miliyan 2 da wani abu saboda wani biyan buƙata naka, inda Tinubu zai yi hakan, duk zaluncin da za a yi wa 'yan Najeriya, ko wa'yansu su mutu saboda sanadiyan yunwa, ko kuma wa'yansu mutu saboda bandi wani abu, ranar gobe kiyama Allah ya haɗa ku a wuri ɗaya kai da Tinubu, he Allah ya azabtar da ku tare saboda hakkin 'yan Najeriya da aka ce. Kaga na farko kai kana nan ko sana'a, dan wallahi rashin sana'a ne yake kawo irin wannan. Irin wannan in iskan social media su Warkal, in iska tambaɗaɗɗu, ba su da aikin yi. 'Yan siyasa he su saya musu waya kawai, he su kafa hoto su ta faɗa maganganu su ga a social media.
Ba wallahi rashin aiki ne ke jawo wannan abu. Idan dan siyasa ya sa riga ta ɗan mutu, ya ɗauki riga ba shi yana social media yau ga suna sa riguna masu kyau. In baka san sirrin abun ba, kawai ya ka aza.
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa Idris Mai Wushirya zai kai Murja ƙara kotu a halin yanzu, inda yake shirin haɗa takardu domin ya kai ta kotu saboda a yi musu shari'a. Lalle wannan abu da ya faru sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi, domin kuwa abubuwan da babu daɗin ji, saboda irin ganin yadda abubuwan ke fuskanta wa jama'a suna ta cece kuce kan wannan lamari. Inda G-Fresh kuka gani yadda ya rallashe shi, ya ce masa yi haƙuri, me duniyar, saboda wulaƙancin da ake wa G-Fresh a shafukan sada zumunta ma ba a yi wa Mai Wushirya. Kana kuma kun ji cewa rikicin Warkalfa da kan 'yan Kwankwasiya da 'yan APC da kuma Tinubu, an ga wani babban malami ya fito ya yi Warkal wankin babban bargo, inda ya jawo hankalinsa kan cewa maganganun da ya bai dace ba, kan cewa Tinubu ya ƙwace jihohi ko ta ƙarfi ta yaji. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga na faifan bidiyon sai ku gani wa idonmu, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.